A labaran za ku ji yadda hukumar NCDC a Najeriya ta bayyana cewa cutar ƙyandar biri na ƙara bazuwa a ƙasar. A jihar Kano kuwa za ku ji cewa hukumar zaɓe ta canja ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamnatin Najeriya ta yi barazanar riƙe albashin likitocin da ke yajin aiki. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda Isra'ila ta kashe Falasɗinawa guda 12 a Gaza yayin da al'amura ke ƙara dagurewa da taɓarɓarewa a Gabas ta Tsakiya. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarai. Yau Asabar 31 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya daidai da 25 ga watan Safar, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya wato NCDC a taƙaice ta ce an samu ƙaruwar mutane da suka harbu da cutar ƙyandar biri wato monkeypox a jihohi 20 da kuma babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai 48. NCDC ta bayyana haka ne a saƙon da ta fitar a shafukanta na sada zumunta a ranar Juma'a. Amma duk da ƙaruwar cutar da wato ta ƙyandar biri, kawo yanzu ba a samu wanda ya mutu ba. Hukumar ta ce a mako ɗaya daga ranar 19 zuwa 25 ga watan Agusta kaɗai mutum takwas ne suka kamu da cutar, inda aka samu masu cutar guda huɗu a jihar Enugu, sai daidai a wato ɗaiɗai a jihohin Bayelsa, Cross River da Edo da Osun. Ta ƙara da cewa cutar ta fi shafar yara daga shekara 1 zuwa shekara 5. NCDC ta bayar da sanarwar ce a yayin da ƙasar ta karɓi allurai guda 10,000 na rigakafin wato ƙyandar biri daga ƙasar Amurka ranar 27 ga watan Agusta. Da dai ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ayyana cutar a matsayin wani lamari da ke buƙatar ɗauki na gaggawa a yayin da take ci gaba da yaɗuwa a sassa na Afirka. Cutar ƙyandar biri dai cuta ce da ake ɗauka daga ƙwayar cutar virus, kuma alamunta su ne zazzaɓi da ciwon kai da ciwon baya da ciwon gaɓoɓi da kasala da yawan gajiya da kumburi. Ƙuraje za su iya fesowa wato su kuma watsu a gaba ɗayan jikin mutum, sai dai suna fin yawa a fuska, sannan daga baya su bushe su riƙa ɓarewa daga jikin mutum. Hukumar zaɓe ta jihar Kano wato KANSIEC ta matso da zaɓen ƙananan hukumomi a 44 da ta tsara yi a jihar a ranar 30 ga watan Nuwamba zuwa ranar 26 ga watan Oktoba na shekarar 2024. Shugaban hukumar Farfesa Sani Lawan ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai wato a ranar Juma'a a hedikwatar hukumar. Farfesa Lawan ya ce sun yi hakan ne domin bin hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya da ta bayar da wa'adin zuwa watan Oktoba na tabbatar da cin wato gashin kai na ƙananan hukumomi a ƙasar. Ma'aikatar Lafiya ta Najeriya ta bayyana rashin jin daɗinta kan matakin da ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya wato NARD ta ɗauka na fara yajin aiki wato na gargaɗi na kwana 7 duk da ƙoƙarin na gwamnati da ke yi na magance matsalolinsu. A wata sanarwa da kakakin ma'aikatar Ado Bako ya fitar, ya ce gwamnatin ta sanar da aiwatar da dokar ba aiki babu albashi na tsawon kwanakin yajin aiki. Ma'ana gwamnatin za ta riƙe albashin likitocin da ke yajin aiki har tsawon kwanakin da suka ɗauka suna yajin aikin kamar yadda dokar ƙwadago ta tanada. Bako ya jaddada cewa wannan matakin baya nufin yin watsi da halascin damuwar likitocin ba ne, amma matakin na da nufin tabbatar da cewa muhimman ayyukan kiwon lafiya sun ci gaba da kasancewa ba tare da samun wata katsewa ba don amfanin jama'a. Likitocin sun fara yajin aikin ne a ranar Litinin domin matsawa gwamnati lamba ta ceto abokiyar aikinsu Dr. Ganiyat Popoola da ke hannun masu garkuwa da mutane cikin watan Disambar shekarar da ta gabata. Bako ya ƙara da cewa ma'aikatar wato tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun dukufa wajen ganin an sako Dr. Popoola, kuma a halin yanzu da ake ciki akwai tattaunawa mai ƙarfi da ake yi don ganin an kuɓutar da ita daga hannun masu garkuwa da mutanen. Ma'aikatar ta buƙaci likitocin da su koma kan teburin tattaunawa, inda ta jaddada muhimmancin samar da haɗin kai da dawwammamen mafita kan ƙalubalen da ke fuskantar fannin kiwon lafiya a Najeriya. Sanarwar ta sake jaddada aniyar ma'aikatar na yin tattaunawa mai ma'ana tare da yin aiki tare da dukkan masu ruwa da tsaki domin cimma maslaha mai ɗorewa. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa guda 12 a jerin hare-hare a yankin Gaza da aka mamaye, yayin da aka zaƙulo wasu gawawwaki daga wurare da sojojin Isra'ila suka bari da suka yi kaka gida a baya. Mai magana da yawun cibiyar kare fararen hula ta Falasɗinawa Mahmud Basal ya bayyana cewa an kashe Falasɗinawa shida a wasu hararen Isra'ila biyu ta sama a Jabaliya da ke arewacin Gaza, ciki har da wani hari da aka kai wa wani taron mutane. A unguwar Sheikh Radwan da ke arewa maso yammacin birnin Gaza kuwa an kashe wani Bafalasɗine a harin jirgin saman Isra'ila a wani gida da ake zama, kamar yadda sanarwar ta bayyana. A A tsakiyar Gaza ma an kashe Falasɗinawa biyu a wani hari a sama kan wani gida a sansanin 'yan gudun hijira na Al-Maghazi da wani waje da jama'a suka taru a Deir Balah. A Khan Yunis kuma Falasɗinawa uku aka kashe a wani hari da jirgin yaƙi a kan wani gida a garin Abasan Al-Kabira a gabashin Khan Yunis. To jama'a, labaran kenan, yanzu sai kuma labarin wasanni. A ci gaba da cinikayya da ake tsakanin ƙungiyoyi na sayan 'yan wasa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙi amincewa da tayin Real Betis da ta gabatar mata na neman ɗaukar ɗan wasanta na gefe kuma ɗan Brazil wato Antony, kuma ɗan wasan tsakiyar ta ɗan ƙasar Denmark wato Christian Eriksen. Yayin da Chelsea ta dakatar da cinikin ɗan wasan gabanta David Washington ga Strasbourg akan euro miliyan 16 bayan tsoron da ya taso cewa ƙungiyoyin biyu za su iya karya doka akan cinikin saboda dukkansu kamfanin Blueco ne ya mallake su. Dan wasan gaban Najeriya mai shekara 25 wato Victor Osimhen ba zai samu wato shiga tawagar Napoli ba bayan tattaunawar cinikinsa ta watse tsakanin Napoli da Chelsea. To jama'a, duka duka labaran kenan, amma kafin na salama da ku ga muhimman kanun. Kun ji cewa hukumar NCDC ta bayyana cewa cutar ƙyandar biri na ƙara bazuwa a Najeriya. Hukumar zaɓen jihar Kano ta canja ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Gwamnatin Najeriya ta yi barazanar riƙe albashin likitocin da ke yajin aiki. Kun kuma ji cewa daga ƙetare Isra'ila ta kashe Falasɗinawa guda 12 a Gaza yayin da al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a Gabas ta Tsakiya. Jama'a, kuna iya cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da Facebook da YouTube domin samun cikakkun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu. Ma'asalam.